Bismillahir Rahmanir Rahim, wa salatu wa salamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yan uwa masu albarka, barkamu da sake haɗuwa a zagaye na 24 a cikin shirin mai albarka, wato kofofin alkhairi ko ayyukan kirki ko tunatarwa a watan Ramadan. Kamar yadda a shiri na 23 muka fara magana akan addu'a, yau ma dai a kansa za mu ɗora kamin lokaci ya bamu dama sai mu shigo da wani abu. Dangane da abin da ya shafi muhimmancin addu'a, abu ne mai matuƙar muhimmanci da musulmi ya kamata ya sakaci da shi ba, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a inda ya shiryatar da mu a bisa shari'ar da Allah ya aiko shi da ita, shine cewa addu'a ita kanta ibada ne, amma kuma tare da haka a cikin ibadu kuma ake haɗawa tare da ita. Sai wani nuna muhimmancin addu'a. Sannan kuma da Allah subhanahu ta'ala ya tashi umurtar mu da yin addu'a, cewa ya mu yi da kanmu, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, kuma Ubangijinku ya ce ku kiraye ni, ni Allah ne alƙawari dan amsa muku. Ashe wannan cewa da Allah ya mu kiraye shi yana nufin cewa addu'a wanda take shirya akan shirya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi ta ce addu'an da ba a neman ta a wurin wani a tashin farko. Amma ba laifi ba ne ka roƙi wani salihin bawa ya taya ka addu'a. Amma cewa da sunan a yi ma mutum addu'a akan abin da ba shari'a annabi sallallahu alaihi wasallam ba ne, wannan yana wato asalin kai mutum zuwa ga abin da shafi shiga harka ta bokanci ko sihiri. Ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana cewa man ata arrafan aw kahinan wa saddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya taka ya je wurin dan boka ko mai duba, to ya kwana da sanin cewa ya butulcewa abin da aka saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kenan wannan sai ke nuna ashe samun kanmu a cikin watan Ramadana, musamman a cikin waɗannan kwanaki na ƙarshe wanda a cikinsu ne ake tsammanin Lailatul Qadari, ba abin da ya dace ga mutum bawa kamar ya dukufa wurin roƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda muka faɗa, na farko ya roƙi Allah aljanna, na biyu ya roƙi Allah lafiya, ya roƙi Allah zuriya ta gari, ya yi ma iyayensa addu'a, sannan ya roƙi dukkan wani alkhairi na duniya ko lahira. Allah ne mai bayarwa kuma zai bashi. Wannan shine abin da ya shafi addu'a taƙaice. Sai abin da nake so in goya da shi a cikin wannan shine jaddada wani aiki da muka kwaɗaitar a kansa a farkon Ramadan, shine aikin ciyarwa. Yanzu an zo ƙarshen Ramadan, galibi mutane suna mantawa da waɗanda suke masu rauni a cikin rayuwa. A farkon Ramadan da aka gana ƙoƙarin infaƙin dukiya fi sabilillah, alhamdulillah mutane suna ƙoƙari kuma Allah ya saka mu bayin Allah da alkhairi. Amma a lokacin da galibi Ramadan ya zo ƙarshe, to za ka ga kowa ya duƙufa, hankalin shi ya koma kan kayan sallan 'ya'yan shi da abincin da za a ci na sallah da hidindimun sallah. A wannan lokaci mukan manta akwai wasu mutane a cikin waɗanda su iyayensu masu mutu, wato yana nufin marayu, ko kuma akwai waɗanda suna nan a raye amma wani marayan ma ya fi su gata. To ita ƙofar alkhairi a koda yaushe ana so mutum ya rinka shiga kar ya raina ta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa ma Abi Dharr al-Ghifari, yake cewa da shi la tahqiranna min al-ma'ruf shay'a, kada ka raina aikin alkhairi ko min kankantansa. Saboda haka wannan lokaci ne da ya kamata mu sake bibiyan wani hali mabukata suke ciki domin mu taimaka musu. Kuma an ce mu taimaka mabukata ba lallai yana nufin cewa sai mu ma muna da yalwan wadata mai tarin yawan gaske ba. A'a, idan har Allah ya baka abin da zaka iya share ma wani dan uwanka musulmi damuwa, to kar ka kuskura baka taimakon shi. Manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗi wasu hadisai guda biyu waɗanda ya kamata kullum a gaban goshin mu mu al'ummar musulmi wannan hadisi yana kaman a rubuce muna karanta shi. Na farko, manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa babu wani bawa da zai yaye ma dan uwansa musulmi damuwa da baƙin ciki a gidan duniya face sai Allah ya yi mishi damuwa da baƙin ciki daga cikin baƙin cikin rayuwa ranar alkiyama. Alkiyama ko Allah ya kira ta da cewa rana ce da take girgiza mutane, take sa su maye ba tare da sun sha kayan maye ba. In kana neman natsuwa a wancan lokaci, ka yaye ma wani dan uwanka musulmi damuwa, kuma ciyarwa ɗaya ne daga ciki. Hadisi na biyu shine hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake nuna ce mu cewa ya tashi ya tafiya tare da wani ɗan uwansa musulmi. Kaje yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jingina musulmi da ɗan uwansa, to me kake tsammani idan ka taimaki ɗan uwan annabin Allah? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in tashi in yi tafiya tare da wani ɗan uwana musulmi a cikin buƙatansa, in shiga gaba, in amfani da mutunci na ko dukiya na ko matsayina ko duk wata dama da Allah ya bani subhanahu wataala, an ga an yaye masa damuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi ya fi soyuwa a gare ni fiye da asalin wato in Zauna a masallaci na in yi itikafi na wata guda. Ashe kaga yaye damuwan musulmi alama ce da ke nuni zuwa ga cewan alkhairi yana tare da bawan da ya wannan. Don haka dama ce dai mun faɗa, ka koma cikin dangi ka duba damuwarsu, ka duba cikin masu bautan Allah su ma ka taimaka musu. Allah ya datar da mu, mu haɗu a shiri na 25. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.